Daina waiwayen baya. A kullum a rayuwa ka dinga kallon abin da zai zo a gaba, domin a rayuwa.
Insha Allah ba dai kina raye ba za ki ga auren mu.
Ba wai wani ya haddasa su ba ko ba wai sai sa a yi su ba illa waziri.
Kuma ni ba malami ba ne ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba wanda na sani.
Shi yasa muka ce a zo suka mana bayanin.
Ya labarin ƙawarki kuwa, Baila'u?
Kuma ba wanda ya ce ya gan shi.
Wannan ai yaya sarki ne.
Kai, jaye! Jaye, tsaya.
To fa, in ka san wata ba ka san wata ba.
Makiri, tun jiya nake neman ka. Tun jiya nake neman ka.
To fa, in ka san wata ba ka san wata ba.
Kamar ya ana wata ga wata. Kai jaye, bari in gaya ma. Da kulle kullenka da makircinka akan idanuna ka yi shi. Na san komai. Ka je ka samu baba sarki, ka ce shanunsa guda uku sun mutu. Saboda kana ganin cewar mutum ne mai saurin tawakkali ko? To na san ƙarya kake, ka shirya ka zalunce shi. Kaga, na san shanun nan suna nan, na san inda ka ɓoye su, na kuma san abin da kake shirin yi. To zaman lafiyarka ba ni biyu a matsayina na saraki, kai ka ɗau ɗaya.
Yan shari za ka yi min yanzu waziri, duk girman ka.
Shari? To bari in gaya ma, ba ma ka ma fahimci abin da ke nufi ba ko? To bari in je in gaya wa shi baba sarkin.
Ah, ba haka za a yi ba. Tsaya ka ji. Ba haka za a yi ba. Yanzu ya kake so a yi?
Abin da nake so da kai, ka bani guda biyan, kai ka je ka ji da ɗayan. Ko me zai taso a matsayin mu na saraki, mu za mu kare ka, mu ne za mu sa hannu ko ma ina a ce za a kai ka a kai ka, ko mu ne muke da ikon mu yafe ma duk irin laifinka.
To yanzu To yanzu in aka haka ya huce kenan.
In dai a nan garin ne. In aka yi aka ya wuce mana, ka huta.
To amma ina ganin aka haka asiri zai tono. Ka bari idan aka saida su sai in kawo ma kuɗin yanzu.
A sayar? To hakan ma dabara ce. To bari in ja ma kunne. Ka gani? Kai ka san waziri ba mutunci ne da ni ba. Ka kiyayen, kana ganin yadda nake da mai garin ma ko? To in aka sai da dabbobin nan, ka kawo min nawa ka san. Kuma kai dan kana ja'e ka san ba za ka nuna min darajar dabba ba. Yawwa, ba za ka nuna min darajar dabba ba. Saboda haka kana kawo min kuɗin zan gane wannan shanun sun kai wannan kimar kuɗin ko ba su kai ba.
Insha Allah hakan ba za ta kasance ba.
A to, ta ma in ta kasance dai kai in ta kasance goro ma sai ya fi ka ɗauruwa, ina gaya maka. Wallahi ka kiyaye halin da za ka shiga.
Allah da hakan ma ba za ta kasance.
Na dai gaya maka.
Na alamu ba. Wallahi raken bana zai zaki sosai.
Allah Rabe.
Allah.
Ka ji zaƙi raken kenan. Ka ji zaƙi su kenan.
Ai ba magana.
Ai raken wannan alamun iya da kyau. Amma Rabe.
Eh?
Gaskiya damunan nan bana ta yi saurin zagayowa.
Ai rayuwa kenan, bari ka jin gama. Ka san shekara fa yanzu ta koma kamar kwana ne da tashi.
Gaskiya ya himma da nan ta wuce.
Kaga yanzu da wancan shekarar fa yanzu muna nan muna ta abubuwa.
Haka ne ma.
Ana aya.
Amma Rabe, wani kalar ko yake tun da ta magana ya shiru baya cewa komai.
An sai wani kallon sa nake ta gefe ba.
To me damuwa?
Haka kawai. Kana zaman zaman gaban ka. Ka hana kanka jin daɗi akan wata kucakan yarinya jaka ma hukaciya.
To ba ita ce kucaka ba, kai ne kucaki. Banza shashasha wawa ma irin ka. Ita zaka ce kucaka, to kai ne kucaki. Wawa kawai, banza kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga uku na.
Gaskiya Fa'iz ka samu matsala.
Kai, kai Rabe.
Na'am baba.
Zo yaka. Dama ina son magana da kai.
Na'am.
Rabe.
Na'am baba.
Yaya aka ka bari mahaifiyarka ta san wannan magana? Ya aka ka bari ta san wannan magana? Bayan ka san halinta. Duk abin da za a yi tun da ka riga ka gaya min maganan nan, ai ba sai ka gaya mata ba. Ka san halinta, tun da aka gaya mata maganan nan ta hau faɗa bambami ba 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 ba, ita sai an kai ƙara, ita sai an je an gaya wa, ita ba za ta yadda ba, ita to dan me? Ba dai ka gaya min ba? Ka san tsakanina da Malam Hassan ba na son wani abu ya zo ya faru a samu saɓani tsakanina da shi. Haba Rabi, karin ƙara jin wannan magana.
Baba katotar rake fa ya samu ya buga min a tsakiyar kai.
Ba dai ka gaya min ba, ko katotar rake buga ma ba ka gaya min ba? Ni kuma na ce zan ɗau mataki ai. Dan me za ka bari ta ji? Kar ka ƙara sakewa ta sake jin irin wannan abu. Duk abin da ya faru kar ka gaya mata, ka zo ka gaya min. In wanda za a bari ta ji ne sai ta ji. Yanzu na ɗau maganan nan zan je in gaya mai gari duk abin da za a yi, na san za a yi shi cikin kwanciyar hankali, ba sai an tashi hankalin wani ba. Kuma na gaya ma tsakaninka da shi karin ƙara jin wata fitina ta sake shiga. Karin ƙara ji Rabe, kar a kuma do Allah.
Ba za a sake ba. Insha Allah baba.
Yawwa, yawwa, ka gama wannan aikin ne?
Insha Allah. Eh na gama baba gaba ɗaya duka.
To da Allah ka yi ƙoƙari a samu a ɗebo mana ruwan nan dan kaga gidan ba ruwa.
To baba.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Na amsa kira.
Oh. Malam Hassan, ka san wannan?
Na san shi. Malam Bako kuma amini na ne. Makwabci na kuma.
Alhamdulillah. Kai ka gane shi.
A'a ranka daɗe. Ai maƙocina ne. Maƙocina ne ƙwarai da gaske.
Ka san abin da ya faru tsakanin yaronka da yaronsa?
Ranka ya nake. Ranka.
Da Malam Bako,
Allah ya taimake ka.
me ka sani tsakanin ɗanka da ɗansa?
Magana ce akan yara, da yaron wajensa da yaron wajena. Yar magana ta fatar baki, daga yaron wajena ya faɗi magana akan wata yarinya. Yana ɗaukar madoki, rake ne ma a hannunsa irin kantoman nan, kawai sai maki shi. Ka ji fa Ummul aba'is.
Shi yallaɓan ne yasa sun gumi
A'a, shi yaron wajen Malam Hassan ya sa sungumi ya maki yaron wajena.
A'a. Yau kai.
To ni daman ba rigima ba ce, ba kuma tashin hankali ne ya kana ba, dan dai yawa tufkar hanci.
Gaskiya.
Wannan shine abin da ya kawo ni.
Allah ya taimake ka.
To yanzu ni abin da nake so a yi a nan gurin. Gashi ka faɗi nasaba tsakaninku na maƙotaka ko ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kuma na san ni ban taɓa jin wani rigima tsakaninku ya taɓa tasowa nan ba.
Wallahi babu.
Babu, babu.
Tun daga kan mai gidanku ba wani abin da ke haɗa tsakanin.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin zancen nan ma da an yi shi a can ku gama watakila kowa da ya gama sanin abin da ke ciki.
Wallahi gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Na san cewar dukkanku duk kun mallaki hankalinku kuma kun fi ‘ya'yanku ƙarfi akan kowane yaro a cikinsu.
Wallahi tabbas wallahi haka ne.
To ku da kanku ku wa kanku sulhu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. To ai ranka daɗe. Malam Bako.
Malam Hassan,
Dan girman Allah ka ga dai ba ya mace da tare ba.
haka ne,
Makwabci ne amini na kuma abokina.
haka ne.
Dan girman Allah waɗannan yara tsautsayi ne. In ka fi dama yaro to dama halinsa sai abin da hali. Wani abu ya riga ya faru. Gaba ake gudu. In Allah ya so da gaban ba zai kasa faruwa ba insha Allah. A yi haƙuri.
Malam Hassan, ni daman wannan al'amari ba fa rigima ce ta kani ba, ba kuma tashin hankali ba.
Yawwa. Yawwa.
Abin da yasa na kawo wannan magana gaban mai gari saboda gudun gaba, ba kuma tashin hankali.
Gaskiya ne. Ba komai wallahi.
Kar a je ai abin da ya fi wannan, shi yasa na zo na kawo gaba.
Gaskiya ne.
Amma wallahi waje na ba wani abu, magana kuma ta wuce daga wannan.
Gaskiya ne.
Yaro kuma na tsawatar da shi magana ta ƙare.
Kai daidai.
Yawwa, yawwa. Ai ba matsala insha Allah, ba matsala insha Allah.
Ji wani abu dan Allah. To godo godo da wayannan bayan Allah ku zo ku zauna ko kuna ba juna haƙuri. Ko kunya ba kwa ji?
A'a.
Kai yanzu dan Allah da annabi malam bako kai.
Don Allah ina zuwa. Kai za ka iya buɗe baki ka ga mana ka ce baka san abin da ya faru ba?
To ai ranka daɗe, ba yanda ban ba yarinyar nan sai na gaya mata dan gidan Malam Hassan ki rabu da shi, mahaukaci ne fa. To gashi ko ya aikata. Me ake ka yi haƙuri, ba cin fuska ba ne. Sai dai ai addu'a ko Allah ba shi sauƙi, in ma ga da yayi to Allah ya raba mu da ku lafiya.
Kun yi wa junanku sulhu ko?
An ranka yaɗe, magana ta wuce.
Ku tashi ku tafi.
Mu dai a ɓangaren magana ta wuce.
Ga shi kenan, alhamdulillah haka Eh, ku tashi ku
Insha Allah.
Mun gode ranka.
Wannan magana dai ta wuce.
Eh, wannan ni da shi ne za mu yi maganan ku.
Mun gode. Mun gode.
Godiya muke ranka yaɗe. Godiya muke. A tashi lafiya.
To madalla. Ya wadalla. Na gode. Na gode.
Ba gida kai ba?
Don Allah ina zuwa.
Allah ya kiyaye.
Amma
Haba waziri. Ana iya wa masifa ruwa ta kwanta. Kai kana so ka haddasa ta.
Gari da mahaukata labai.
Gari mahaukata me? In an ce da mahaukata da kuma wanda ya ziga aka abin da shi mai ne.
Faizu.
Nan baba.
Abin sa na kirawo ka ko da yaushe zan maka magana ka rinka nutsuwa. Yabo dai na ɗa da uba ina yabanka. Alhamdulillah. Tun da aka haife ka ni dai ban ce ga wani abu daban na zargi na san kayan mun ba. Kana biyayya daidai gwargwado. To amma yanzu saboda Allah tun daga za a ce da kai da aminin ka wani kuka taso tare ba ka da kamarsa, ashe kun yi rigima dalilin saboda soyayya da wannan yarinya. Kuma ita wannan yarinya fa za ka duba mahaifinta baya ƙaunar ka misali. To a ce kuma wani dalilin shi ne yasa shi kuma amini fa, amini fa wani ma fa ya fi dan uwa abokinka amininka. Faizu.
Duk garin nan, duk karkarar nan ba wanda zai ce ga abokin faɗan mahaifinka, babu shi. Ko ba haka ba ne? Ko ina ne, duk inda aka je aka zagayo ba wanda zai ce yau ga abokin gashi na an yi faɗa da shi, ga abokin faɗansa, babu. Kai ma kuma mai haƙuri ne, baka tashin hankali, baka da faɗa. Ni ban san me wani shedan ne da ya takaro ku akan budurwa ku tsaya kuna faɗa ba. Kuma ita wannan yarinya in Allah ya yarinyar matarka ce, shikenan ba yadda za mu yi, sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alheri. Ko ba haka ba? An ce matan mutum kabarinsa. Ko kuwa? Amma dai ka san da sanin cewa dai kai kanka ka san halin da ake ciki, mahaifinta ba san ka ike ba, kai kanka ka san wannan. To don haka ka yi taka tsantsan.
Da farko dai ina ƙara ba da haƙuri baba, kuma tabbas na sani mahaifin Baila'u baya so na, dan ni ga da gama ya tare ni ya faɗa min cewa baya ƙaunata.
To, ka ji ko?
To amma insha Allah in dai akan Baila'u ne ba zan ƙara faɗa ba insha Allah. Ina ba da haƙuri kuma insha Allah shi ma Rabe zan je in same shi in ba shi haƙuri in Allah ya yarda.
Yawwa, shine magana. Yawwa, to Allah maka albarka, Allah shi albarka. Yawwa.
Ba ku yayi.
Ni ko ƙawata in tambaye ki mana.
Ina jin ki ƙawata.
Anya kina ga aurenki da Fa'izu zai yi kuwa?
Hajo kenan. Me zai hana aure na da Fa'izu? Insha Allah. Ba dai kina raye ba, za ki ga auren mu.
Ai gani na yadda ma'aifinki ya ɗaura ƙararsa na tsakaninki da shi.
Haka ne, na sani. Amma insha Allah.
Assalamu alaikum.
Nan ba da jima ba komai zai zama daidai in Allah ya yarda. Ke dai kawai ki taya mu da addu'a.
Ka ganta nan tun ɗazu ta je ta yayi ƙone a gida ta zo ita wai sai mun tsaya mun yi ta jiranka. Maimako ta bar ni in yi uzurin gabana.
Allah sarki, ta ku yi haƙuri. Kin san yanayin damuna. Idan mutum bai dage ba yanzu na sai ayi bashi.
Gaskiya.
Wallahi gona ta riƙe ni.
To ya gonar?
Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah yayi kyau. To ni yanzu zan wuce. Dama ita ce ta ɗauko ni ta ce in raka ta, to yanzu na raka ta tun da ka zo bari in yi tafiya ta. Ƙawata, ke ku in kin ga dama ki faɗa mishi abin da yake zuciyarki, in kin ga dama kuma ki ci gaba da ɓoyewa, kin ga wucewa ta.
To. To shikenan mun gode sai an jima. Matata.
Na'am.
Me yake so ki faɗa min?
Sai mun je dandali tukunna mu yi wasan yar gala-gala tukunna mun dawo sai in gaya maka.
Ok, sai mun yi wasan yar gala-gala tukunna ba nan zaki faɗa min? To shikenan ba matsala. Mu je. Ai in Allah ya yarda duk wanda ba san auren ma sai sun gani. Ah! Ta. Duk ƙauyen ba wanda ta kai ki kyau.
Insha Allah. Insha Allah. Bai la'utawa ikon Allah. Ayin Allah da kaka ana girba amfanin gona sai aure. Musamman ma yadda gona ta yi kyau.
Don Allah Rabi, kar ka aikata abin da kake ƙoƙarin aikatawa. Kar ka fa manta, Fa'izu fa abokinka ne fa. Me yasa kake ƙoƙarin ka cutar da shi?
Ƙarya kake Rabe. Wallahi ba wanda isa mun wargi a gaban Bela'u ban kawar da shi ba. Ba mun wargi a gaban Bela'u.
Kowa ya zaburo ku bashi ya karaso. Ni munucin kan dutse ban fito ba sai da na shirya. Haba, haba, ƙarya kake abokina. Haba abokina. Wannan shirin ai ba naka ba ne ba. Wannan shirin dajin makera ne. Haba abokina, kai da Baila'u ai mutu ka raba. Kakka damu, ba komai ba ne yasa kai haka. Sharrin so ne. Abin da ya faru abokina laifina ne. Ka yi haƙuri. Yanzu haka komai ya wuce. Daji zan shiga. Kawai ku yi min addu'a.
Allah sarki abokina. Ya haƙuri. Na san abin da ya maka nima kaina ban ji daɗinsa ba. Amma ka gafarce ni dan Allah.
Babu komai. Kakka damu abokina.
To shikenan. Na gode.
Duk abin da ya faru ai sharrin so ne. Kai ma jarumi ne. Ka kare martabar masoyiyarka. Ki kula min da abokina fa. Kin ji? To sai na dawo.
To na gode, na gode. Kin ga mutumin nawa ko?
Kaga komai ya fara zama daidai ko?
Da na barar da shi na gaya miki. Tsohon jarumi ne da ke ganin nan.
Allah ya baka nasara. Kai.
Wato shi ne na hango cewa na ce to ka zo.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda yau da gobe sai Allah.
Ai ɗan ka daɗe kana ma ƙoƙari yanzu jikin nan naka wa zai ganke ce kai wannan jinya.
A'a, ai wannan ya wuce.
Ai alhamdulillah.
Eh, babban muhimmin magana ita ce wannan abin da aka saba ba ɗaukewa za a yi ba. Wasu na ta tsorata wajen man da lafiya.
Eh. Gaskiya ne.
To dukiya tana nan aji. Yadda aka saba rabon nan na bana mata ninka.
Haka ne.
To saboda masu hannu da miƙo a ƙasar tawa ba abin da za mu ci sai san barka.
Haka ne.
Dukiya an kawo ta.
To alhamdulillah.
An sa yadda aka saba za a yi a yi rabo. To shine abin da nake so da kai. Ka tashi ka bi kwararo kwararo. Kada a sake samu na kwanaki wani ce baka biyo layin su ba. Ka gaya musu duk su zo su jibi a haɗu nan ƙofar gidan. Zan yi rabo kamar yadda aka saba.
To amma kan san kira ya tafi ranka daɗe.
Na.
Ni da ina da shawara.
To waziri.
Ka san kamar yadda Allah ji kan rai Alhaji Mamman Shata da marigayi mai martaba sarkin Daura yake gaya masa ke cewa in ya ga sarkin na masa kyauta har tausayinsa yake ji. Sarki ya ce kul kada ka ji tausayin sarki. Shi ma kuma ya ce kada sarki ji tausayin mai waƙa. To kaga mu da muke zaune da ku akwai wannan tausayin.
Ikon.
Yanzu waccan shekarar da aka zo irin wannan rabon turmutsutsu ga ɗan adam kana gani har 'yan unguwan nan na gefen nan namu fa unguwar hayi gaba ɗaya nan suka kwararo.
Eh.
Saboda shi abin arziki bin sa ake. Yanzu waccan shekarar fa ka duba ga yadda aka riƙa turereniya da aka maka wata ɗiba.
Kama kowa ya samu ai.
Eh, to ai turereniya ranka daɗe ka shiga kana ta hada-hada da mutane kuma ga girma ga yanayi na jiki. Ni ina ganin da son samu na ranka daɗe wannan karan a kai shi gidana. A kamar ya a. To kai yanzu ban da ma
Ya kai sai kira.
To ranka ya daɗe, kana nan a raye a ce a kai rabon zakka gidan waziri? Ranka ya daɗe, mu dai in dai muna raye ai dai ba mu baraka ta faru ba gaskiya.
to sai ka hana. Kaga wannan shi ya tabbatar da cewar wannan rabon da za a je ƙofar gidana a yi akwai albarka. Kana kawo abin alheri kaji a hasara ta fara shigowa to akwai alheri a cikin al'amarin. Kuma in banda ma zamani yau san kira saraki na magana za ka zo ka riƙa sa baki. Kuma kai baka san Allah yana canza mutum daga ɗabi'a wacce ba ta da kyau ba zuwa mai kyau. Yanzu idan in banda yanzu yalla bai da haka yake?
A kai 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 da haka ne me ya bambanta ne?
Na'am.
Ka kai wannan.
Ka kai wannan. Kai dai magana da ka kawo shawara na cewar a rinka yi, kai ma kana ɗanka wani ake na yadda.
Yawwa.
Eh, sai a yi rabon a nan wurin.
Allah ya kan mai gidan.
Amma da bayani.
Eh.
Za ka rabo fi sabilillahi. To shine yi daidai. Sai kai mana baki saboda Allah ka jaraba mu gani. Abin da za a yi kenan. Kai ka je ka shela ka gaya masu cewa ina gaida kowa da kowa, amma wannan shekara ga abin da za a yi.
A gidan ƙofar gidan waziri.
Eh, gidan ku.
Ba ƙofar gidan.
A ƙofar gidan waziri ne.
Okay.
Eh.
Ko da wani yare aka gaya maka ne?
Na gane.
Ai wato ranka daɗe.
Eh. Ya tsakaninka ne da tsakira?
A'a, ba komai wannan.
Saraki baya haka. Ka rinka dai, ka gane?
Eh, gaskiya ne.
Ka rinka yin haka.
Hakuri tushen nasara, a duka mai yinsa zai gagara.
Abun godiya, Rabba gare ka na dogara.
Ƙarfin hali duka na kuka shiga takura.